Assalamu alaikum masu dakonmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 81 ne, inda Yaya Ahmad ya ja hannun matar shi suka shige ciki. Zuciyar Anta Aisha babu daɗi kamar yadda Yaya Ahmad ɗin ya faɗa, aiko sai da ya haɗa da rarrashin kafin ta ɗan samu nutsuwa. Ya ce ya yi mata alkawarin za su kammala ginin da wuri ko dan Nana. Haka ne ya sa Anta Aisha ta ji daɗi. Washe gari Nana ta fara zuwa Bayero University Kano. Farkon fara zuwanta Yaya Sadiq ne ke kai ta. Daga bisani kuma idan tana da lecture safe sai ta bi Anti Rukayya ta sauke ta a school. Ita kuma ta wuce aiki. Idan kuma lecture ɗin rana ta ƙare ta ko na 10 zuwa 11 sai direba ya kai ta. Tana jin daɗin zama da su sosai, kuma duk randa ba ta da lecture asibitin Anti Aisha take wuni. Alhamdulillahi tana jin daɗin makarantar, domin kuwa tana ganewa, don har mai lesson Yaya Ahmad ya ɗauko mata, wadda idan ta dawo sai a ɗaura mata. Farkon fara zamanta a gidan Anti Rukayya ta sha fama, domin Nana ƙin sakin jikinta ta yi a gidan, sai tana abu kamar baƙuwa. Sai da Anti Rukayya ta ce, "Don Allah Nana ki saki jiki, dan ni kamar yadda kike saki jiki da Anti Aisha ki ɗauke ni kamar ta. Kin ga a gidanta komai naki yana ɗakinta, kuma komai tare kuke yi cike da so da ƙauna. Don haka ni ma ki saki jiki da ni, babu zancen zama a ɗakin baƙi, komai naki ki dinga yi a ɗakina, tunda ai nan gidanku ne." Da haka Nana ta ɗan saki da ita, amma bai kai na Anti Aisha ba. Bata samu matsala da Yaya Sadiq ba, domin dama shi sun saba wasa tun ba yanzu ba. Don wani lokacin idan Yaya Sadiq zai tafi London, kamar yadda idan Yaya Ahmad zai tafi, shi ma idan Yaya Sadiq zai tafi Anti Rukayya da Nana su yi ta kewar shi. Nana ta ce, "Za mu yi kewarka yaya." Shi kuma sai ya yi dariya ya ce, "Kin ga sai mai dimple ta dinga kula min da matata kafin in dawo." Dariya Nana take yi ta ce, "Yaya na zama security kenan." Haka Anti Rukayya za ta yi ta yi musu dariya. Sai Lagos, tun bayan tafiyar Nana, Alhaji Mu'azzam kullum cikin damuwa yake. Wani lokacin sai ya shiga bedroom ɗin Nana ya yi ta shaƙar ƙamshin daɗin. Haka ne kawai yake rage mar kewar Nana. Kuka kuwa har ya yi ya gaji. Gashi abokin shi Alhaji Mustapha yana yawan tambaye shi ina daughter ɗin shi. Sai dai Alhaji Mu'azzam ya yi murmushi ya ce tana Saudiya, ya kai ta karatu. Ganin yadda Alhaji Mustapha ya matsa mishi akan cewa ya kamata su je su gano Nana, domin idan aka kai yaro karatu ya kamata a ce ana bibiyar lamarin shi, saboda yanzu duniya babu yadda kuma rayuwa ta lalace. Wannan maganganun da abokin nashi yake damun shi da shi ne yake ƙara saka mishi kewan Nana cikin zuciyar shi. Haka ne ya sa ya yanke shawarar tunda yana kiran Baba a waya baya ɗauka. Wannan ya tabbatar mishi da cewa Nana ta koma gida, kuma haushin sakin da ya mata ne ya sa Baba baya ɗaga mishi waya. Yana fatan Allah ya sa Baba ba koran Nana ya yi daga gida ba, saboda yana zargin ko ta aikata abin da Sagir da Lamnar suka ce ta aikata, wanda shi har yanzu yana tantama akan batun. Haka ne ya sa ya ce tunda haushin saki ne ya sa Baba ke jin haushin shi, zai je Kaduna ya kuma bayar da Nana. Ya san tabbas in yayi haka Baba zai ji daɗi. Dan ya kula Baba yana son auratayyar shi da Nana. Wannan dalilin ne ya sa hankalin shi ya kwanta, ya kuma yanke shawarar idan ya samu sauƙin aiki zai je Kaduna su gana da Baba. Daga nan ya ɗauko matar shi su yo gida. Tun da Hajiya Lamrat ta kula hankalin Alhaji ya kwanta, sai hankalinta ya tashi, ta shiga bincike ko dai Alhaji zai dawo da Nana ne. Idan kuwa haka ne zama bai kamata ba a gare ta, dole ta tashi tsaye domin wannan gidan mallakinta ne ita kaɗai ba da wani ba. Domin tun da Alhaji Mu'azzam ya auro Nana, bacci ya ƙaurace wa idanuwanta, ba ta sake bacci ba mai daɗi ba sai da Nana ta bar gidan. Shi ya sa duk abin da za ta yi idan ganin Alhaji Mu'azzam bai dawo da Nana gidan nan ba, to ita ko ta yi alƙawarin za ta yi shi. Sagir kuwa tun da Nana ta bar gidan, tsakanin shi da Hajiya Lamrat bai wuce tsinuwa da Allah ya isa ba. Haka za su yi ta tsine wa juna. Da Sagir ya ji zaman Lagos.
In yi mishi zafi sai ya yi wa mahaifin shi magana akan yana so ya yi mishi biza ya bar ƙasar gaba ɗaya. Da ke ɗan gata ne a wajen mahaifin nashi, ai kuwa ba a ɗauki lokaci ba ya bar ƙasar gaba ɗaya. Sai da ya bar ƙasar hankalin Lamrat ya kwanta, domin tana ganin zaman shi a ƙasar nan yana iya bankaɗe asirinta. Mahaifiyar Sagir kuwa mutuniyar kirki ce, sam ba ta da matsala. Za a iya cewa mahaifin Sagir shine ya ɓata shi, domin shi kaɗai ne namiji a cikin 'ya'yan shi. Haka ne ya sa duk iskancin da Sagir yake baya gani domin shi ke ɗaure mishi ƙugu. Wata 2 da sati 2 da mutuwar auren Nana, Alhaji Mu'azzam ya shirya ya tafi Kaduna. Ko sallama bai yi wa Lamrat ba, inda ta samu labari ta dinga addu'ar insha Allah ba zai yi nasara ba. Cike da fara'a Alhaji Mu'azzam ya doshi gidan su Nana. Da zuwan shi ya samu Baffa ya dawo daga ɗauko su Siyama daga Islamiyya. Sai da ya bari Baffa ya gyara fakin sannan ya ƙarasa yana son ɗaukar Zahra. Baffa ya janye Zahra yana faɗin, "Malam, kai waye da zaka ɗaukan min ƙanwa?" Murmushi ya yi, Siyama ta risina tana gaishe shi da fara'ar shi ya amsa ya ce, "Ya sunanki?" Cikin sakin fuska Siyama ta ce, "Asma'u, ana kira na Siyama." Murmushi ya yi don ta burge shi ya ce, "Suna mai daɗi Siyama, to ya sunan ƙanwar taki?" Siyama ta ce sunanta Mama Fatima Zahra. Dariya abin ya bashi, Alhaji kenan sunan mama take da shi, shine Siyama ta kasa faɗa ta ce Mama Fatima Zahra. Gaskiya abin ya bashi sha'awa. Ina ma a ce 'ya'yan shi ne, ga yaran duka kyawawa masha Allah. Har Baffa da yake namiji shi ma kyakkyawa ne. Ganin Zahra ta ɗimo yana sosai da Nana, gashi idonsu ma kusan iri ɗaya, ga eyelashes da gashin gira irin na nanan shi. Sai ya sake miƙo hannu zai ɗau Zahra, wannan karan sai ya yi wa Baffa kwarjini domin kasa hana shi ya yi. Hakan kuwa da ya yi sai ya sa ya ji a ran shi ya kuma tabbatar suna da tarbiyya. Kama hannun Zahra ya yi suka je bakin motar shi. Ya ɗauko manyan ledoji wanda tun daga Egypt ya yi wa Nana tsarabar kayan. Kiran Siyama ya yi domin kayan suna da yawa. Ko da Siyama ta zo sai murmushi take domin Siyama akwai fara'a. Zai yi wuya ka ganta cikin ƙunci. Kayan ya sa ta kwashe su shiga da shi cikin gida. Amma sai Siyama ta kasa ɗiban kayan domin tana tsoron wulaƙancin da Baffa zai mata. Ganin haka ya sa Baffa ya yi shigewar shi gida. Suna tsaye sai ga Baba ya fito. Da fitowar shi ya kalli su Siyama ya ce, "Maza ku shige gida da sauri." Siyama ta kama hannun Zahra suka shige gida. Jikin Alhaji Mu'azzam ya yi sanyi. Baba ya ƙarasa ya miƙa mishi hannu suka gaisa. Kafin Baba ya ce mu je masallaci ko, domin an fara kiran sallah, daɗi ne ya lulluɓe Alhaji Mu'azzam. Dama ya san Baba yana da kirki kuma ya san ba za su samu matsala ba. Zai mai da matar shi tunda ai har yanzu ba ta yi jini uku ba. Sannan zai roƙi Baba da ya bashi Siyama da Zahra su tafi Lagos gaba ɗaya. Saboda ya ji yaran sun shiga ran shi. Ga Siyama mai fara'a, ita ma ya ji tashi ɗaya ta kwanta mishi. Masallaci suka nufa, Baba bai nuna mishi komai ba. Siyama kuwa bayan shigarsu Baffa ya zo yayyo kanta da duka, amma mama ta riƙe shi tana faɗin, "Ka yi hauka ne da za ka illata min yarinya bayan ka san wannan ƙashin naka ba ɗaya yake ba da nata ba." Baffa kowa banda huci babu abin da yake yi domin ya so mama ta bari ya lallasa Siyama. Mama ta ce, "Me ta yi maka haka da zafi daga shigowa sai duka?" Cikin kuka Siyama ta ce, "Wai mama, daga wani abokin Baba ya zo shine ya miƙo hannu zai ɗau Zahra, shine ya Baffa ya janye ta. Ni kuma daga na gaishe shi ya ce ga kaya in kwaso, shine fa kawai daga shigowa ta ya fara duka na, ban mishi komai ba." Mama ta ce, "Kai dai babba babana an yi mutumin banza. Yanzu dama daga wannan abun shine ka nemin na kasa min yarinya saboda baka san ciwon ta ba ko?" Ganin ran mama ya ɓaci sosai har tana ɗaga murya ya sa jikin Baffa ya yi sanyi domin baya ƙaunar abin da zai ɓata ran mama. Haka ne ya sa ya ce, "Ki yi haƙuri don Allah mama, wallahi ba yanda kike tunani ba ne." Cikin ɗaga murya mama ta ce, "Ina gaya maka ka rage wannan zuciyar taka ta banza. Idan kana da mutunci a za a yi abokin Alhaji ya miƙo hannu zai ɗauki Zahra sai ka janye ta?"
To masu dakon mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora karatu na gaba a wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi na mutu, sai a kaɗa mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo, zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.